Sanda a Anambra sun kama mutum 11 da ake zargi da yi wa budurwa fyaɗe. 'Yan sanda sun harba hayaƙi mai sa hawaye kan masu zanga-zanga a Kenya. Tinubu ya taya ɗaukacin al'ummar Musulmin Najeriya murnar shiga sabuwar shekarar Musulunci. An kai hari ta sama cikin dare a biranen Ukraine. A fagen wasanni kuma za ku ji cewar ana zargin 'yar tseren Najeriya Amusan da saɓa dokar shan ƙwaya.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Kanun labaran kenan. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. 'Yan sanda a jihar Anambra sun kama mutum 11 da ake zargin sun yi wa wata budurwa 'yar shekara 19 fyaɗe. A ranar 11 ga watan Yuli ne wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta ya nuna wasu gungun mutum 11 na yi wa wata budurwa fyaɗe. Lamarin dai ya faru ne a garin Orama Titi na jihar. Cikin wata sanarwa da kakakin 'yan sandan jihar DSP Ikenga Tochukwu ta fitar, ta ce 'yan sandan jihar ta Anambra tare da haɗin gwiwar 'yan sa-kai sun kama mutum shida cikin waɗanda ake zargi da aikata laifin. Mutane shidan da aka kama sun amsa aikata laifin. Yayin wani samame, 'yan sandan sun kama wasu mutum uku da ake zargin sun yi wa 'yar shekara 15 fyaɗe a Abagana. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya yaba wa jami'an tsaro da kuma 'yan sa-kai saboda ƙoƙari da suka yi na kakkaɓo ɓata gari a cikin al'umma. Ya sha alwashin daƙile batun fyaɗe da kuma cin zarafin mata a faɗin jihar. Hukumomi a Kenya sun girke jami'an tsaro a wasu muhimman garuruwa a daidai lokacin da aka dawo yin zanga-zangar nuna adawa da tsadar rayuwa da ake fama da ita a ƙasar, wadda 'yan adawa suka shirya. 'Yan sanda sun harba hayaƙi mai sa hawaye kan masu zanga-zanga a Nairobi, babban birnin ƙasar, inda su kuma suka yi ta jefa musu duwatsu yayin da zanga-zangar ta kwana 3 ta fara daga yau Laraba. An samu ƙarancin fitar jama'a a babban birnin ƙasar, inda shaguna da dama suka kasance a rufe. An kuma rufe makarantu a Nairobi da kuma Mombasa bayan umarnin da gwamnati ta bayar saboda fargabar kada zanga-zangar ta munana ta kuma shafi ɗalibai. Masu zanga-zangar sun toshe hanyoyi a babban birnin ƙasar da kuma wasu wurare a faɗin ƙasar. A garin Nakuru, 'yan sanda sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa masu zanga-zangar da suka tare hanyoyi tare da cinna wuta. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taya al'ummar Musulmi a ƙasar murnar shiga sabuwar shekarar Musulunci. Cikin wani saƙo da shugaban ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya buƙaci Musulmi da su yi koyi da ɗabi'un manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda suka haɗa da haƙuri da juriya da kuma ƙarfin imani. Shugaba Tinubu ya ce a wannan lokaci da ake fuskantar matsaloli a ƙasar nan, akwai buƙatar ku ci gaba da yin fata domin akwai nasara a gaba. Ya ƙara da cewa duk rintsi shi da muƙarrabansa sai sun cika alƙawuran da suka ɗaukar wa 'yan Najeriya duk da irin tarin wahalhalun da ake ciki a yanzu. Daga ƙarshe ya buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da yin addu'a da kuma roƙon Allah wajen samun sauƙin matsalolin da ƙasar ke ciki. An kai hari ta sama cikin dare a biranen Ukraine, ciki har da Tekun Bahar Aswad da Odessa. Gwamnan yankin Oleh Kiper ya ce sojojinsu sun yi amfani da jiragensu na yaƙi wajen mayar da martani a hare-haren da aka kai. Sai dai kawo yanzu babu rahoton rasa rai ko jikkata a harin. A daren Litinin ma wani hari ta sama da Rasha ta kai ya yi sanadin lalata kayayyakin amfanin da ke gaɓar ruwan da kuma wasu gidaje a Odessa. Kazalika an kai hari a babban birnin Ukraine, wato Kyiv. To a fagen wasanni, 'yar tseren Najeriya Tobi Amusan ta ce an zarge ta da saɓa dokar shan ƙwaya. Amusan ce ke riƙe da kambun masu tsere na mita 100 a duniya. Sashen kula da masu tsere ya zarge ta da tsallake yin gwaji kan ƙwayoyi har sau uku na tsawon watanni 12. Idan laifin da ake zarginta ya tabbata, za a iya dakatar da ita daga harkar wasanni har na tsawon shekaru 2. 'Yar shekara 26, Amusan ta bayyana kanta a matsayin wadda ba ta mu'amala da ƙwayoyi. A wani rubutun da ta wallafa a shafinta na Instagram, ta ce ta ƙalubalanci zargin ne domin ta samu damar shiga gasar masu tsere ta duniya da za a yi a watan Agusta. To duka-duka labaran kenan, a madadin jami'an da suka taimaka wajen kawo muku labaran, musamman jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad. Ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya.